Na'am, ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, hadisin da ke nuna kuma muhimmancin kyan hali. Yace innar rajula la yablugha darajata qa'imil layli sa'imin nahar bi husni khuluqi. Mutum yana kaiwa mataki a ranar gobe kiyama a gidan aljanna. Allah ya ajiye shi matsayin mai sallan dare, mai yin qiyamul layl, mai yin sallolin dare na nafila, kuma mai yin azumi na nafila. Mutumin da zai yi ni yana yin azumi na nafila, dare kuma ya ta sallan dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kuma mutum yana iya kaiwa matakin shi a aljanna, ka gansu mataki ɗaya, mazaunin su wato mataki ɗaya aljanna. Wannan yayi sallah cikin dare na nafilfili, ya hana idon shi bacci, ya bauta wa Allah, kuma yini yayi azumi. Wannan kuma bai yi sallan dare ba, bai yi azumi ba, amma gashi Allah ya sa su a mataki ɗaya a gidan aljanna. Me dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi husni khuluqi, saboda kyan halin ɗayan. Shi bai yi sallah cikin dare ba, bai yi azumi da yini ba, yayi ne yana cin abinci, yayi bacci cikin dare, amma ga su aljanna a mataki ɗaya saboda kyan halin ɗayan. Kyakkyawan halin shi ta kai shi matsayin mai sallah cikin dare, mai azumi a yini. Kaga wannan ma zai ƙara nuna ma muhimmancin kyan hali. Shi yasa addini in mutum ya fahimta, in ya fahimci addini da kyau, sai ya ga wani shortcut da za a baka na shirme, a ce ma an kai kaza za a yi kaza, wasu abubuwa na shirme. Sai ka ga idan ka zo ka karanci addini ka fahimta, akwai abubuwan da suke masu sauƙi ne, shortcut ne za su kai ka aljanna, aljanna ma maɗaukakiya. Kaga kyan hali, ka girmama babba, ka ji tausayin na ƙasa da kai, ka taimaka wa mutum. In baka da abun taimaka mishi ma, ka faɗa mishi kalma mai daɗi. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatbawha adha. Abubuwa da yawa na alheri zaka yi, murmushi da zaka yi a fuskan dan uwanka, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kaga mutum ma kai masa murmushi a fuskansa, ku gaisa cikin farin ciki da murmushi, wannan ma sadaka ce. Ashe lalle in ka fahimci addini akwai abubuwan da zaka yi wanda cikin sauƙi za su baka lada mai girma, wanda yana daga ciki shine mai kyan hali, mutum ya zamanto mai kyan hali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa, yana gaya mishi, yana cewa inna fika la khislatan, ya ce lallai tattare da kai al-Ashajja bin Abd Qais, wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mishi, ya ce lallai tattare da kai akwai wasu halayya guda biyu, ya ce wannan halinka guda biyu yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, ya ce hali ne guda biyu Allah da manzansa suna son wannan halin naka. Wannan mutumin ya je murna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana da wani hali guda biyu, Allah da manzansa suna son wannan halin. Mutumin yayi murna ya ce wama huma ya rasulullah, ya ce wai wani hali ne nake da shi guda biyu wanda Allah da manzansa suna so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi alhilmu wal ana, ya ce tsananin haƙuri da kuma bin abu a sannu a hankali. Yace wa huma min husnil khuluq. Manzo Allah ya ce wa'annan suna daga cikin kyan hali, mutum ya zama yana da haƙuri kuma ya zama yana bin abu a sannu a hankali. Wannan abubuwa guda biyu Allah da manzansa suna son su. Shi yasa in ka zama mai haƙuri ba wauta ba ne. Wani za ga har yana alfahari ya ce ni fa ba a yi min ƙyale, ni fa kana mun zan miyar ma. To ai baka yi jarinta ba. Jarintan shine ka daure. Laysa shadidu bisur'a ko lakinna shadid madha man yamliku nafsahu inda al-ghadab, aw kama qala alayhi salatu wassalam, ko shine sau inda al-ghadab. Yawa, wato mutumin da yake mai ƙarfi ba shine wanda zai daga wannan ya buga ba, ya daga wancan ya buga ba, wannan shine mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi shine wanda ran shi in ya ɓaci zai iya controlling, zai iya resisting. Ran shi ya ɓaci amma ya daure ya shanye. Wannan kana neman mai ƙarfi shine wannan. Misali akan wannan shine Al-Ahnaf bin Qais. Ana yawan ba da misali akan shi inda ya fage ne na haƙuri. Yana da tsananin haƙuri, har ma mutane suna cewa so ba su taɓa ganin mai haƙuri irin shi ba. Duk abin da kai mai zai shanye. Ya kai ya kawo har mutane suka taru, wasu suka ce kai, Ahnaf ɗin nan ba mu taɓa ganin yayi fushi ba. Suka ce waye ne za mu bashi wani abu, mu ɗan tara mushi wasu ƴan kwabbai, wasu ƴan kuɗi, ya je kawai abin da muke buƙata ɗan haya, ya je ya sa Ahnaf bin Qais ya fushi kawai, a tara mai wasu ƴan kuɗi a bashi. Wani ya ce gani ku bani. Aka tara mishi kuɗi aka bashi, ya karɓa ya sa aljihu, ya je yana neman Ahnaf bin Qais, ya shiga, ya je yana tambaya ina Ahnaf bin Qais. Sai aka nuna mishi Ahnaf bin Qais ɗin shugaba ne a cikin mutanen shi. Ya je ya samu Ahnaf bin Qais yana zaune cikin mutanen shi, ga mutane kewaye da shi. Ya ratsa mutane ya je ya tsaya a gurin Ahnaf bin Qais. Aka ce Ahnaf bin Qais yana zaune ya sa hannayensa guda biyu haka ya riƙe gwiwoyinsa, yana zaune haka, ya sunkui da kansa ƙasa.
Kawai sai ya ga ga kafafun wani yana tsaye a kan shi. Ahnaf bin Qais sai ya ɗago kai don ya ga waye wannan. Ya keto mutane ya zo ya tsaya a gaban shi haka. Ɗago kan da zai yi, kai ka ce ya gyara mishi mai fiska ne. Kawai mutum ya ɗaga hannu sai ya wanke shi da mari. Wayan abubuwan da muke faɗa ba wai labari ka ji ka tashi ba ba, ka kwatanta in kai ne yau haka ya faru da kai, ya za ka yi? Ya wanke shi da mari, mari mai kyau. Yana marin Ahnaf bin Qais. Aka ce hannun shi nan bai sake yadda yake zaune ba. Kawai sai ya dawo da kan ƙasa, ya ɗan yi wasu seconds yana ƙoƙarin me ya shanye wannan abin da ya faru da shi. Ya ɗan yi wasu seconds sai ya ɗago kai ya kalli mutumin. Ya ce ma hamalaka ala zalik. Ya ce wai me yasa ka aikata haka? Me ya faru? Akan mene haka? Da Allah in kai ne zaka tambaya? Akwai malamin da na ga yana wani jawabi haka. Ya ce shi kana bashi mari a nan. Ya ce kan ka koma shi ma shi ya wani da elbow da komi ma zai ma. Tun da ka mai ko? Shi wannan ya daure ya ce me yasa ka aikata haka? Ya ce ai an bani labari an ce baka fishi gashi gashi gashi, ya bani labarin duk abin da ya faru. Ahnaf bin Qais sai ya so ya koya mishi darasi. Ya ce mishi ai kai kuskure, ai ba ni ne Ahnaf bin Qais ba. Ya ce wane ne Ahnaf bin Qais? Ya ce kaga wancan mutumin? Ya nuna wani mutumi sai yana zaune. Aka ce mutumin saboda tsaban rigiman shi, shi ba za ka gan shi ma yana zaune da mutane ba. Aka ce yana zaune ya miƙe kafa ga takobin shi a gefe. Ya ce kaga wancan shine Ahnaf ɗin. Ya ce to yi haƙuri, ai ban san ba kai ba ne. Ya ce a ba komi, je ka za ka gane ko. Yana zuwa ya samu wancan, shi ma ya tsaya daidai kan shi. Yana ɗago kai ya zabge shi da mari. Shi kan yana zabge shi da mari kan ya dawo da hannun shi gefen shi. Ya ɗau takobin ya sare hannu. Kaga abin da kai wani ya ɗauka wani me? Wani ba zai ɗauka ba. Wani ya yi rawa ya samu kuɗi ko? Wani ya yi duka zai sha. Shi yasa akwai mawaƙif ɗin da lallai ana buƙatan kai ma sai ka ɗan cije ɗin. Amma dai mutum ya zamanto mai haƙuri. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba da ladan masu haƙuri, wato ba tare da ƙididdigewa ba, lada kawai ake ba mutum har sai an ga ya tsira. To lallai ana buƙatar mutum ya zamanto mai haƙuri, ya zamanto ya sifantu da wannan hali guda biyu da Allah da manzansa suke so, shine mai haƙuri da bin abu a sannu hankali. Kada ya zamanto kana gaggawa a rayuwa, ka ce kai abin da kuma muke fama da shi ai. Wani zai ce shi koya aka yi sai yayi kuɗi. Ai abin da matsalar da muke fama kenan. Mutum zai kama ɗan uwan shi musulmi ya je ya garkuwa da shi. Ya ce sai an ba da miliyoyin kuɗi, shi a dole a dole sai yayi kuɗi. Kuma abin da ya manta shine ta yiwu a baka miliyoyin kuɗin, ta yiwu ran da ka anshi kuɗin ranar zaka bar duniya. Shine baitin nan da na faɗa, la khaira fi ladhatin min ba'di an-nar. To me riban ka? Ka anshi miliyoyin kuɗi kuma ka faɗi ka mutu. Ga hisabi kuma na jiran ka. Ka cuci mutane, ka cuci ƴan uwan shi, ka tada mai hankali. Wani a rayuwar shi bai taɓa ganin 100,000 ba. Ka sa an buga buga da bashi da wani waye an takura al'umma. To me wannan? Ka samu kuɗin, me riban ka kuma ka haɗu da fushin Allah subhanahu wataala. Shi yasa hali muka rasa, shi yasa na ga yana da kyau mu yi magana akan halayya. Duk wannan abubuwan da yake faruwa in ka je ka bi asalin shi zaka ga rashin kyan hali ne. In ba haka ba ya zaka je ka yi garkuwa da mutum? Ya zaka cutar da mutum bayan ka san cewa Allah na ganin ka, bayan ka san cewa wannan ba shine halin da musulunci ya koyar ba. To lallai wayannan halaye yana da kyau a ce mun kwatanta ya zamanto yana daga cikin rayuwarmu. Kuma ƴan uwa mu gane cewa mutane ma'aunin da suke aunawa su gane wane mai addini ne, wane bai da addini shine hali. Abin da yake zuciyanka na tsoron Allah da ibadar da kake yi cikin dare da abubuwan da kake yi wanda tsakaninka da Allah, mutane ba za su sani ba. Sai dai in ka zo ka faɗa kuma ba a so ka faɗi ai. Ka zo ka ce ai jiya, ai tun da aka tashi a karatun nan, karatu ya ratsa ni na yi ta nafila har sai da na je as-salatu. To wa kake gayawa? Kaga in don Allah kai ba buƙatan kowa ya ji. To kaga dole ne mutum ya sifantu da hali mai kyau. Batun mutane, su mutane za su gane wane mai addini ne, wane ba shi da addini ta hanyar kyan hali. Shi yasa an ka haɗu da mutane za su ga mai mu'amala ko baka tambaye su, wato ko ba su san ka ba, in kuka haɗu ko a tafiya ne, in suka ganka ka ɗan sifantu da sifa ta addini, halinka mai kyau, ko a gurin alwala kana bismillah wani yayi alwala, suka ga halinka mai kyau, kana gabatar da wani yayi alwala ya baka. Ana zuwa masallaci kaga ai ba ku san juna ba, za su duba suna ƙoƙarin tura ka, su ana su gani kai ne mai Kai ne malami, kai ne mai addini, kai ka cancanci ka jagorance su. To lallai a rayuwar duniya muna buƙatar mutane su ba da shaida akan mu, kyakkyawan shaida. Su yabe mu da halin mu, ba wai don muna yi don su ba. Addinin mu ne ya koyar da mu haka. Kuma Allah zai yi amfani da shaidar mutane. In mutum ya mutu, Allah ya fi sanin wato halin wannan bawan Allah da ya rasu. Amma Allah zai turo wasu mala'iku ban ƙasa su dinga jin me mutane ke faɗa akan wannan bawan Allah. In suka faɗi alheri a kanka, kowa yana jimami, yana takaicin an rasa ka, yana mun rasa wane mai kaza mai kaza. Allah zai karɓi shaidan wa'annan mala'iku, ko in ce shaidan mutane da suka bayar, wanda mala'iku za su kai wa Allah subhanahu wataala, zai ce na karɓi shaidan da mutane suka bayar akan shi, na gafarta musu abin da yake aikata ba su ma sani ba. To me yake wannan riba? Amma ka zauna a unguwa, ka yi faɗa da maƙocinka, ka yi faɗa da abokinka a gurin kasuwa, a masallaci ma ka yi faɗa da wannan, watakila har liman ka yi faɗa da shi. Ko? Kuma ka ga su limamai Allah ya musu wani falala na musamman ko? Yawa, sai a yi ta mutuwa ana kawo ka, ka gama rigima da liman, sai a kawo ka yi ma sallah ko? Yawa, kuma ya ma addu'a. Shi yasa wannan magana ne na wani malami na ara, ya ce ba kyau faɗa da limamai ko faɗa da aka ramaka Allah a unguwa ko? Yace ka gama faɗanka da shi kuma ka mutu a kawo gawanka. Sai dai shi ban sani ba ya manta ko dai ya kawo ayi raha ne, ai shi ma aka ramaka Allah yana iya mutuwa ko? Amma dai gaskiya za ga ai malam shi kullum ana kawo mai mutane yayi sallata. To ka gama rigima da shi kuma an kawo ka ya sallace ka. In shi ma aka yi rashin sa'a ba mai haƙuri ba ne, ba mai kyan hali ba ne, zai ma addu'an alheri? Ba zai ma ba. To kaga mu shafa akan mu ruwa, ba liman kaɗai ba, kowa ma a mu'amalance shi mu'amala mai kyau, dan Allah yana karɓan wannan shaida ɗin. ‘Yan uwa mu sani, al'umma tana taɓarɓarewa, tana lalacewa idan halayyar mutane suka lalace. Shi yasa har an taɓa taro na duniya na manya-manyan arna. Me suka yi mitin akai? Suka ce su yanzu damuwansu ba wai su cire mutum musulmi daga musulunci, ka daina zuwa masallaci ka koma zuwa coci. Suka ce yanzu an wuce wannan lokacin, ba wannan ba ne. Kuma yana da wahala. Yanzu sau nawa kaga mutum musulmi ya yi ridda ya shiga addinin Kirista? Sai dai ka ga me Kirista ya zo masallaci, watakila sai dai mu ce akwai shakku, watakila dan 419 ne ko? A ce ba gaskiya ba, duk da ba a so mu yi gaggawan yanke wannan hukunci ɗin. Dan ai ba mu san zuciyar shi ba. Ba mu san zuciyar shi ba. To kaga yana da kyau, wato alan ka nuna mun lokaci, an na manta akan me nake magana. Saura na minti 5. Na'am. Akan me muke magana wannan?
Yanke hukunci wa mutumin da muka muzanta masa zato.
Yawwa, misali, kaga wato in ka muzanta wa mutum baka san meye halin da yake ciki ba, baka san alaƙar shi da Allah ba, baka san shi ya yake ba, to lalle akwai matsala. Nuktan da ta kubuce, akwai wata nukta da nake magana. Anya muna tare kuwa? Ko ina ta surutu ne? Yawwa, taron da suka yi, kaga wannan nukta ce mai muhimmanci. Suka ce yanzu su buƙatar su ba wai su cire mutum musulmi daga musulunci ya shiga arnanci ba. Su buƙatar su ga Muhammadu, amma kuma me bai da baya ma alfahari da musulunci, shi kawai suna ne Muhammad. Bai san musulunci ba, bai san komai ba, sunayen ƴan ƙwallo ya riƙe, in ka tambaye shi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Asharatul mubashirin bil janna bai sani ba, amma zai ce ma akwai Messi, akwai Ronaldo, akwai waye, akwai wane, akwai wani, kowa zai gaya ma. Suka ce wannan in suka ci nasara a wannan sun ci nasara, kuma tsakani da Allah sun ci nasara ko ba su ci ba? Sun ci nasara. Kaga mutum musulmi bai alfahari da addinin shi, in ka shiga mota hanya za a tashi amma wa'azi a ce Yesu, a ce Jesus, a ce kaza, amma mu kunya ma muke ji mu tashi mu yi irin wannan jawabi din. Kaga lalle mun bar halayen musulunci, mun bar halayen addini, mun je muna wasu abubuwan da ba shine namu ba. In uwa ana nuna mun lokaci a gurguje, mun ji bayani akan kyan hali, duk da a taƙaice ne, amma akwai wasu abubuwa wani zai iya jin cewa to ta yaya zan zamanto mai kyakkyawan hali? Za mu lissafa wasu abubuwa a gurguje. Yana daga cikin abin da zai sa ka ka zamanto mai kyan hali shine ka zamanto mai kyakkyawan aqida. Ka zamanto musulmi ne, aqida ka kyakkyawa ta musulunci. A ina ake samun aqida kyakkyawa? Daga Qur'ani, daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne ake samun aqida mai kyau. In baka samu aqida mai kyau ba, to za a zo a ɗaura ka akan wasu abubuwa na shirme da yawa. Kuma ka bi kai kana tunanin shortcut ne. Ina ga mun faɗi misali na shortcut guda ɗaya da zaka shiga aljanna. Mataki na farko shine kyan hali. Baka yi sallah cikin dare ba, baka yi azumin nafilfili ba, amma Allah ya haɗa ku da wanda yake sallah cikin dare da azumin nafila saboda kyan halinka. Wannan shortcut ne. To amma wani zai zo ya baka shortcut na shirme, ya ce ka karanta kaza ya fi ka karanta Qur'ani sau 70,000, ko ya ce ba komi in ka zama mai kaza, in kana yin kaza, ranar gobe kiyama zai kwashe ka aljihun shi yayi aljanna da kai.
Kai sai ka yi mamaki, wai kuma mutum ya yarda da wannan a kiyama, waye ma ka gani da tufafi tukunna? Ummul mu'minin take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bata labarin ahwal na yawmul qiyama, yanda za a tashi babu tufafi, ta yi mamaki, tace maza da mata a tare guri ɗaya. Yace yaki Aisha, al'amarin ya wuce da kike tunani. Namiji da mace guri ɗaya tsirara, amma ma ba su ma san ai ko a duniya mun ga bala'i irin wannan, ko ka shiga wani halin da baka san ma ya ake ciki ba. To lallai idan ka zamanto aqidanka ba mai kyau ba, za ka yi ta kwasan wasu shirme ka tafi da su, ka yi ta kurakurai, ka yi ta shirme, ka ce ai akwai wane, in mun je kiyama zai kwashe mu aljihu. Kai ka taba gani ko a duniya an kwashi mutane aljihu? Sai dai a hoto a dan shirya wani abu na ƙarya. To na farko dai a gurguje, ka zamanto mai kyakkyawan aqida. Na biyu, ka zamanto mai yawan addu'a. Kyan hali yana buƙatan ka zamanto mai addu'a, kana roƙon Allah ya arzikta ka da kyan hali. Ya kasance daga cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma hdini li ahsani madha akhlaq. Yana cewa Allah ka arzikta ni da kyan halayya. Yace la yahdi li ahsaniha illa ant, ba wanda yake shiryarwa zuwa ga kyan hali sai kai. Wasrif anni sayyi'aha. Yana roƙon Allah, yana cewa ya Allah ka kawar da ni daga munanan halayya. La yasrifuha anni illa ant, ba mai kawar da ni daga munanan halayya sai kai. Kaga Annabi duk da kyan halin shi yana addu'a, to ina gani ina ga kai. Yana daga cikin abin da zai sa ka zamanto mai kyan hali yawan addu'a. Bayan Allah, mu zamanto masu yawan addu'a. Sannan almujahada, mu zama muna struggling da kanmu, muna ƙoƙari. Kai mai yawan fushi ne, in an taba ka kaɗan kana fushi, sai ka dage. Kar ka ce kana so ka zama mai kyan hali kuma ana taba ka kuma kana fusata da wuri. Ka yi ƙoƙari kana dannewa, sai ya zamanto a baki ne kana so, amma a aikace baka gwadawa. Sai ka daure. Abin da da in amma baka yarda, sai a ga yanzu kuma an yi ka ɗauka, saboda kana ƙoƙari halin kai koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zama akwai almuhasaba, mutum koyaushe dinga yi wa kansa hisabi. Ko wani abu ya faru da kai na argument, wani saɓani, ce ku ce tsakaninka da wani, misali ka je ka kwanta sai kai tunani, yau fa me ya faru tsakanina da wani? Kai ban kyauta ba. In Allah ya kai mu washe gari zan same shi. Ko ma da waya yanzu kai kana iya tuntuɓan shi, wane kai haƙuri, ɗazu na ɗan fusata na gaya ma abin da bai kamata ba, wane mu yafi juna, mu yi haƙuri, rayuwar ma nawa take. Wannan shine muhasaba, ka dinga binciken kanka lokaci zuwa lokaci. Kuma ana so ne ya zamanto kullum on daily basis, in ka zo kwanciya ka tambaye kanka yinin yau me ya faru, zai taimaka ma ka zamanto mutum wato nagari. Abu na kusa da ƙarshe shine mutum ya dinga hango ladan da Allah ya tanadawa mutumin da ya sifantu da hali mai kyau. Bal ma ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi soyuwa a gare ni a cikin ku da kuma mutumin da zai zauna kusa da ni, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamah ahsinukum akhlaqa. Yace yana daga cikin mutumin da yake wato kusa da ni a ranar gobe kiyama, wanda na fi so kuma yake kusa da ni ranar gobe kiyama shine mai kyan hali. Sai kai ƙoƙari halinka ya zamanto mai kyau, in yi ƙoƙari halina ya zama mai kyau, saboda mu tashi a ranar gobe kiyama a gidan aljanna mu zauna majalisi ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina yi mana fata dukanmu da muka taro a nan Allah ya arzikta mu da kyan hali. Abubuwan da na ɗan tattara suna da ɗan yawa, amma saboda.